Lórí ọ̀làlú aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Na tsino APC da gwamnatin Uba Sani, na bar su da kuma bakin duniya.
Ai kaga ko a kasuwa ka ga mahaukaci yana tsine tsine, to daga gida aka yi matasa.
Eh.
A bakin bushin ake jin bushin. Eh, shi ko dan albarka kullum ya ga mutane sai ya ce Allah ya muku albarka, Allah ya shirye ku 'ya'yan zamani.
Nan kuma gwamna Abba Gida Gida na Kano ya je kamfen a ƙaramar hukumar Shanono.
Eh.
Ya kalli mutane ya ce ina ba da 50,000 50 da 100,000 tallafi, ana ba ku.
Ai Abba yana shan wuya da mabiya. Na gani wallahi kamar ne masa kuka, Allah sarki, da ya san ba a basu wallahi ba zai yi wannan magana akan duro ba.
Wai sai ce za a diba.
Ai jiya mun yi wata magana da kai ko? Aka ce an kama wani ciyaman, na ce shauran ma a bincike su.
Gashi nan tafiya na miƙawa.
Ai ka ga ba je ko ina ba, yanzu ya samo guda biyu. Ya binkita ko ina ma ba wata mata da ake bai 50,000 yanzu tun da yi wannan bikin buɗewa suka riƙe kayan su.
Eh.
Allah ya saka ma Abba, mutanen Kano sun gaba da 'ya'yan mutanen waye waye.
Shi isa ka ce gaba ɗaya shi kawai a canza.
Yi to ai shi mutanensa ne, shi in ba haka yake ba su haka kuma kullum ta Allah ba shi yake ba da kwamishina ba, ba shi yake ba da advisor ba, ba shi yake ba da ɗan takarar ciyaman ba, shi yake ba da kamsila ba, kuma wanda za a kawo bai san halin su ba, Kabiru.
An tsaye da mafi ƙarancin sadaki ₦20,000.
A ina?
A nan jihar Kano gaba ɗaya.
A'a, su ji tsoron Allah.
Eh.
A'a, sadakin nan fa rubu'u dinara ne. Ai ba mutane ne suka kirkira suka kai shi 100,000 da wani abu. A'a, daraja ce ta lokaci ta kawo wannan, ko ba haka ba ne, Kabiru?
To aka ce dai a gaya Alhaji Garba ai munna, a gaya samari yanzu kowa ya aure.
A'a, ni ba malami ba ne, ni ba liman ba, ni ba na'ibi ba. Ba zan shiga harka aure in yanke masa sadaki, jama'a ba ruwana. Kai ka gaya musu jama'a ba ruwana, a duba rubu'u dinara a ba da sadaki. Rubu'u dinara ne sadaki.
Ba 20,000 ba, Alhaji Garba.
Ba fa ruwana da zancen 20,000, rubu'u dinara ne sadaki, abin kita a gani.
Eh.
Eh, kar ka zo kana magana da wasa, mu je mu tsallake sharrin ɗan adam ko mu fada na wuta jahannama.
Wallahi ga ina a jarida sun buga.
To ba ruwanmu, ba ruwanmu, wannan su suka iya, su suka buga, kowa ya gani saurara, ba ruwan Garba, ba ruwan Kabiru.
Garba Kore ya sake zuwa domin ci gaba da yin atire ga masu ƙoƙarin saka kututture kan tafiyar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda ya ce idan an kalli yadda yake tattali da warware kulli a hankali, abin da ya ce babu shakka dole a yi masa jinjina. Ya kuma ƙara da cewa 'yan sabuwar jam'iyya ta ADC suna shuka kwamaza ne kawai, 'yan Najeriya sun gane gaskiya a wannan tsari. Wanda har yake albishir da wani tagomashin adashin da 'yan Najeriya za su amfana da shi.
To abokin aiki, wannan rana wannan shugaba kuma yin ta goma shi goma ta arziki, shugaban ƙasa Tinubu na 'yan arewa na 'yan kudu. Eh, yanzu ka ji abin da ya ce, ai ana shirin da ƙaddamar da matasa miliyan 20 a Najeriya don samar musu da abin yi da jari.
A ɗan iya bada na gora son isar da labarin?
A to ai jarida ce ta bugo, buga baka na goron salatin annabi 10.
Cewa aka yi gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin horar da matasa miliyan 20 daga yanzu zuwa shekara ta 2030. Ka ji fa?
To yanzu wannan abin ƙarami ne?
Shekara ta 2030 fa, Alhaji Garba.
Ni dai ina fatan alkhairi, kai ma ka yi, kuma ka san dai wallahi shugaban ƙasa kullum sai ya kirkira abin da zai wa 'yan Najeriya kullum, kuma bai taɓa sa baki ya farta an kure shi ba. Wannan matasa in Allah da sanadiyar haka za su samu dama su ma su kafa kansu, Allah ya ba su jari, ya samar musu da abin yi, kuma duniya ta yarda cewa su ma su riƙe 'ya'yan da suka haifa, su riƙe iyalinsu.
Alhaji Garba, shugaban ƙasar nan naku ya san yadda ake tattara ƙuri'an 'yan ƙasa.
Ko bai sani ba ko ya sani, dama ai dan siyasa shi mai neman mutane ne ko mai kyautata mutane don ya samu mutane. Kaga wannan lamari ne wanda muke kallon sa mu shugaban ƙasa a nan ya mana shi da muke gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Miliyan 20, 'yan Najeriya za su sha mamaki wannan kalmomi.
In Allah ya da Kabiru, an yi an gama, da ikon Allah matasan nan miliyan 20 za su samu dama a wannan lamari kuma su dore akan yadda aka dora in Allah ya yarda.
A nan kuma Tambuwal, wanda hukumar EFCC ta gayyata bisa ana kallon kamar wani kulli ne na jam'iyyar APC.
To.
Ya ce wannan ba zai sa ya karaya ba, adawa ma yanzu aka fara.
Ka san abin da yasa ba zai karaya ba? Ai bai ɓadda kuɗaɗen ba.
Ban gane ba.
Eh, za a samu wasu, saboda aka yi ɗauko ya bai hukuma kawai ta mai da gwamnati kayanta, kuma zancen ya karaya dama ai ba buƙatar zancen ya karaya, ko ma me ba shi iwa kansa ba.
Alhaji, duk inda ka ji irin wannan furci an take gaskiya ne.
Ta ga farawa aka yi wannan, ai ban kaɗa ban kaɗa suna nan, ba za ka ɗebi kayan mutum kuma kai mai rashin kunya ba.
Ai kwa na ga ana ta zuwa ana masa jaje, ana kai haƙuri.
Ni ma a madadin iyali na ina masa jaje, Allah ya kiyaye gaba.
Eh.
Eh, amma ya dawo da kuɗi, dawo da kuɗaɗe.
Alhaji Garba, zargi ne fa.
Ai ƙaunarsa ma ake da aka ce ya dawo da shi tun kafin a je inda za a kasa dawo da su ko?
Kamar ina kenan?
Za a je lahira ai ko, Kabiru?
Ka Alhaji Garba, ai an yi kyauta, an sadaka, an yi kusan bakin titi.
Ni jiya nake gaya wani babba bayan mun haɗu, nake cewa ranka ya daɗe, ba fa mutum ɗaya za ku kama ba, ɓarnan nan fa da yawa aka yi ta a ƙasar nan.
Eh.
A duba Idi, a duba Sani.
Sai ce me?
Sai ya ce da ni, "Garba, ai ja bakin ka kai shiru, mu ba cin mutunci."
Za mu ba kuma ba za mu sa a kama kowa ba, amma hukuma ta yi aikin ta ko? Yace ana ta zagi na ma aka ce ni nace a kama wani, Allah ya saka min. Nace wallahi Allah sai ya saka maka.
Allah sarki.
Eh, nace wallahi Allah zai saka ma. Nace ka bar su da Allah, Allah zai saka ma. Kowa aka kama sai a ce kai ne. Wai saboda girma da matsayi ya same ka. Ka ji manya da haƙuri. Nace inna Allah ma asabirin, Allah yana tare da mai haƙuri dan uwana.
Ka san tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i.
Eh.
Ya ce a zaɓen cike gurbi na Kaduna a tabbatar cewa an zaɓi jam'iyyar SDP.
Ai ita take nuna suna cikin rudu. A to ba haka ake ba, da munafunci zawai za a rayu. Ba wannan ne ma abin tambaya ba Kabiru. Ita wata jam'iyya da ya ce a zaɓa ai sun kore shi ko? Ce kar ya ƙara cewa ma ya san su ma ya taɓa ganin su. Irin faɗan nan dai da tubabban mai neman karuwai da karuwai. Ai tubabbe haka yake, a in ya tuba zai ce ko ina kika ganna karki sake mun magana.
A'a, shi ya zama malam.
Ni na koma ga Allah na shiryu.
Bacin ya gama sa gurasa kuli.
Eh, to shi kaga an kore shi aka ce ba kai ba mu, kuma kar ka sake cewa dan jam'iyyar mu ne kai duk inda ka ga mu. To amma karambani da neman gindin zama, ko da yake je yara an ce sun jefe shi ai.
Ka Alhaji Garba, wannan al'amari ne kawai almara.
A'a, na ga ana ba ma yi, ya hau kan mota wani jefo hularsa aka ce sakko.
Wannan haɗin kwamfuta ne Alhaji Garba, kawai dan a jona mai.
Haɗi ba ne, ni fa da ido na na gani, ban da karambani ma kai da ka zo a Kaduna da kyar kake gidanka ka zo ka ce za ka hau kan mota, wato takarar ma me kake yi? Kai dai ko kamsula ka fito ba za ka ci ba, bare sakar shugaban kasa. Ni ka san abin tsoron ma ne Kabiru.
A'a.
Mutanen nan ma ni na rasa waye dan takarar shugaban kasa, waye dan takarar gwamna, waye ma dan kaza din na rasa.
So suke su muku ƙofar rago ne, su muku tara-tara, sai dai ka ji kwaf sun buge ku.
Kabiru, ai mu sun fada ƙofar rago ma ba wai mai musu ba, tuntuni sun yi abasu sun fada.
A'a.
Eh, ai sun daɗe a cikin ƙofar rago, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Wannan labarin sai dai ai wani, ai wannan ya daɗe da wucewa.
Amma ka ji abin da ya ƙara cewa?
Na ji duk cikin su, me ya ce?
Na tsino APC da gwamnatin Uba Sani, na bar su da kuma bakin duniya.
Ai kaga ko a kasuwa ka ga mahaukaci yana tsine tsine, to daga gida aka yi matasa.
Eh.
A bakin bushin ake jin bushin. Eh, shi ko dan albarka kullum ya ga mutane sai ya ce Allah ya muku albarka, Allah ya shirye ku ƴaƴan zamani.
Amma in dai ka ji mutum na tsinuwa.
Ai duk wanda ka ji ya tsufa yana tsine tsine, ai ta kare, nesa ta zo kusa, abinda aka shuka ne tun farko ake girba.
A nan kuma gwamna Abba Gida Gida na Kano ya je kamfen a ƙaramar hukumar Shanono.
Eh.
Ya kalli mutane ya ce ina ba da 50,000 50 da 100,000 100 tallafi, ana ba ku.
Ai Abba yana shan wuya da mabiya. Na gani wallahi kamar ne masa kuka, Allah sarki, da ya san ba a basu wallahi ba zai wannan magana akan duro ba.
Wai sai ce za a diba.
Ai jiya mun yi wata magana da kai ko? Aka ce an kama wani ciyaman, na ce shauran ma a bincike su.
Gashi nan tafiya na miƙawa.
Ai ka ga ba je ko ina ba, yanzu ya samo guda biyu. Ya binkita ko ina ma ba wata mata da ake bai 50,000 yanzu, tun da yi wannan bikin budewa suka riƙe kayan su.
Eh.
Allah ya saka ma Abba, mutanen Kano sun gaba da 'ya'yan mutanen waye waye.
Shi isa ka ce gaba ɗaya shi kawai a canza.
Yi to ai shi mutanensa ne, shi in ba haka yake ba su haka, kuma kullum ta Allah ba shi yake ba da kwamishina ba, ba shi yake ba da advisor ba, ba shi yake ba da ɗan takarar ciyaman ba, shi yake ba da kamsila ba, kuma wanda za a kawo bai san halin su ba Kabiru.
An tsaye da mafi ƙarancin sadaki ₦20,000.
A ina?
A nan jihar Kano gaba ɗaya.
A'a, su ji tsoron Allah.
Eh?
A'a, sadakin nan fa rubu'u dinara ne. Ai ba mutane ne suka kirkira suka kai shi 100,000 da wani abu. A'a, daraja ce ta lokaci ta kawo wannan, ko ba haka ba ne Kabiru?
To aka ce dai a gaya Alhaji Garba ai munna, a gaya samari yanzu kowa ya aure.
A'a, ni ba malami ba ne, ni ba liman ba, ni ba na'ibi ba. Ba zan shiga harka aure in yanke masa sadaki, jama'a ba ruwana. Kai ka gaya musu, jama'a ba ruwana, a duba rubu'u dinara a ba da sadaki. Rubu'u dinara ne sadaki.
Ba 20,000 ba Alhaji Garba.
Ba fa ruwana da zancen 20,000, rubu'u dinara ne sadaki, abin kita a gani.
Eh?
Eh, kar ka zo kana magana da wasa, mu je mu tsallake sharrin dan adam ko mu fada na wuta jihar.
Wallahi ga ina a jarida sun buga.
To ba ruwanmu, ba ruwanmu, wannan su suka iya, su suka buga, kowa ya gani saurara, ba ruwan Garba ba ruwan Kabiru.
Nan kuma cewa ake gaskiya kun tare aiki a jihar Legas.
To.
Gwamnatin Najeriya ta ware kusan tiriliyan 4 domin gyara gada a birnin Legas.
To.
Da kuma dala miliyan 238 domin inganta wutar lantarki a jihar Legas.
Manya, to su masu wannan korafi su rubuta takarda su ta buga a jaridu, Tinubu zai gani.
Eh?
Eh, mu muna yi, su suna yin, Allah da ya gani kuma zai waiwayi arewa ya dawo Kano.
Wato kawai 'yan Najeriya 'yan Legas suka yi wa zaɓi Alhaji Garba.
A'a, kowa fa ya san gidansu, kuma ba laifi ne ka gyara gidanku ba in ka fita daga talauci.
Eh?
Eh, duk wanda ya je kasuwa ya samu kuɗi ko ma ya gyara gidan gado Kabiru.
Alhaji Garba na baba.
Ai siyasa haka ta gada, siyasa haka ta kunsa.
Alhaji Garba, ya zaɓen cike gurbi na jihar Adamawa?
To su garin Adama ba mu da fargaba a gurinsu, domin an tura sarkin yaƙi Abba Bici ɗan majalisa mai kula da harkokin bajan na ƙasa, kana ji? Yanzu dai ake bani labari, Alhaji Uba da Arewa yake gaya min ai kuna da sarakan yaƙi a jihar Kano. Na ce muna da sarakan yaƙi. Ya ce wallahi bayan Allah nan tun da ya zo ya hana mu bacci. Za a yi ma a gaya min matsalar garin gaba ɗaya.
Eh?
Eh, garin Adamawa, ba wai garin ganyen ba, ba ganye kawai ba.
Tofa.
Yace duk wata matsala ta Adamawa ku gaya mun, zan tafi da ita kuma zan warware ta.
Iko sai rabbi.
Sai suka fashe da kuka. Ai Alhaji Uba Adan Arewa ya ce, Garba, ai ku ne 'yan siyasa a ƙasa.
Eh eh.
Eh, kun turo mana sarkin yaƙi, yace bayan Allah nan baya bacci, duk na yin ƙura a guje yake.
Ka ce Malam Nuhu Ribadu ya samu abokin aiki, ya kwanta ya baccin sa.
Malam Nuhu Ribadu ya samu sarkin yaƙi. Kuma shi ka san Malam Nuhu Ribadu ya tafi raka shugaban ƙasa, ka san shugaban ƙasa ya tafi Dubai yau.
An ce 'yan adawa sun ce ya tafi bulayi wai.
Ba bulayi ba, muna fatan alkhairi. Malam Nuhu ya ce to Malam Nuhu, kai zaka raka ni. Ya raka shi, suka je ta Lagos, daga can kuma suka tashi ya tafi. To shi Malam Nuhu ya yi rakiya ya dawo. Ga Abba ya tare mar komai. Ka ai daman kana yi ne ane maka ko?
Haka rayuwa take.
Ka san rayuwar duniya wankan gawa ce.
To.
Mai maka daban, wanda za ka yi wa daban.
Iko sai ba wanda yake rama wani.
Ba wanda zai rama. Allah ji kan iyaye Kabiru.
To da mai za a rufe mana?
To muna fatan alkhairi ga jama'a, amma muna ƙara kira ga jami'an tsaro su ɗaga kai su duba mutanen da suke yawo da makami a wannan zaɓe da zamu na cike gurbi a Najeriya.
Kai ma ka san su a Alhaji Garba.
An ce wasu garuruwa suna fito da makamai, duk wanda aka gan shi da makami hukuma ta kama shi a kai shi kotu a hukunci, ba ɗan ta'adda gun siyasa, ba ɗan ta'adda gun zaɓe.
Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú lùlù ṣe olótẹ̀.